Wancan ba Kamal bane a zaune?
Kamal ne.
Ko ya kamata mu karasa.
Sai mun kai sun yi magana. Abba abokina, me ya faru kai kaɗai ka zo ka zauna sai faman tagumi kake?
Kai dai bari kawai abokina, wai gaba ɗaya yanzu ƙasar nan tamu ta lalace, ba tsaro, eh, gaba ɗaya abin ya zama wani iri. Daga yau ka ji an ce ma an kashe wancan, sai dai gobe ka ji an ce ma an sari wancan, ko barayi sun shiga gidan wancan.
Kuma fa abokina, abin da kake faɗa wallahi gaskiya ne. Jiya makwancinmu aka shiga masa gida, ba bar masa komai ba ma saboda tsabar rashin tausayi.
Gaskiya ni tuni na yanke wani shawara, amma ban sani ba ko za ta.
Muna Wace shawara ka yanke?
jin ka, Kamal.
Tunda gwamnati ta gagara ba mu tsaro, me yasa mu ba za mu iya ba wa kanmu tsaro ba, al'ummar mu, iyayen mu, kannan mu da yayyan mu ba? A matsayin mu na matasa ya kamata a ce mun yi hoɓɓasa kan wannan al'amari.
Amma maganar ka gaskiya ce Kamal, amma ta yaya?
Akwai hanyoyi da dama wanda za mu iya baiwa al'ummar mu tsaro.
Amma Kamal, kamar ta wacce hanyoyi, kamar ta waɗanne hanyoyi kake
Idan ka zo ka fannin sace-sace da ake mana, a matsayin mu na matasa me yasa ba za mu hana idan mu barci ba domin mu kare al'ummar mu? Idan ka zo ka fannin ilimi, muna da ƙarfin da za mu iya zuwa ko ina ne mu nemi kuɗi wanda za mu tallafa wasu daga cikinmu domin su je su yi karatun da za su inganta rayuwarsu, mu kanmu su taimake mu don ci gaban yankinmu. Yanzu ka duba ƙasarmu, musamman ma yankinmu arewa, mu matasa mun zama 'yan kallo a komai, bayan mu ne ƙashin bayan kowace irin tafiya a wannan duniya tamu.
Tabbas abin da ka faɗa abokina gaskiya ne, kuma na tabbata in muka yi haka za mu kwata wa kanmu 'yanci da kanmu, musamman yanzu da aka ɗauke mu kamar karen farauta wanda ba shi da amfani da zarar ya kama abin da ake so.
Tabbas ya kamata mu farka daga barcin da muke domin mu samar wa arewacin mu yanci, ba wai mu zuba ido muna kallon abubuwa ba.
Kuma gaskiya ne maganar, amma ta yaya za a mu nema wa kanmu 'yanci a matsayinmu na matasa?
Hanyoyi uku kacal da zarar mun bi su za mu fita daga wannan ƙangin da muke ciki. Hanya na farko, mu zama masu haɗin kai da junanmu da kuma taimakawa kowaye a tsakaninmu wajen inganta ilimi domin ya zama jagoranmu a kowanne yanki. Hanya na biyu, dole mu ƙi jikinmu, mu tsara ahalinmu da kanmu kafin gwamnati ta taimake mu. Hanya ta uku, ya zama mana wajibi wajen inganta noma da kiwo don wajen tallafa mana ga abinci da wasu kuɗaɗe domin inganta rayuwarmu. Wannan hanyoyin su ya fi cancanta da mu bi, ba wai mu tabe a gidan wani ɗan siyasa ko basarake ba wanda sai an ba shi ma da ya bamu. Ni gaskiya a ganina wannan hanyoyin su ya fi cancanta da a ce mun bi domin mu inganta rayuwarmu a matsayinmu na matasa, mu kuma sama ma wasu yanci, ba wai mu zuba ido ba.
Lalle yanzu na gane Kamal, mu ma muna tamu matsalar wajen kashe zuciyarmu da muka riga muka yi na wajen kasa neman na kanmu, sai dai a ɗauka a bamu, bayan muna daidai da lokacin da za mu iya nema wa kanmu 'yanci.
Da ya kamata a yi yanzu, ka tashi mu shiga unguwarmu domin mu samu sauran matasa irinmu mu tattauna akan abu.
Ba ke to mu je mu kawai, mu je.
Ba damuwa, mu je.